Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji, wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Cike da ɓacin rai, Anti Rabi ta nuna kanta da ɗan yatsa ta ce, "Yanzu Marya, ki shigo ki tar da ni a cikin ‘'ya'yana, amma ki riƙa yi min fatan barin gidan nan. Babu shakka kishin da kike yi da ni har ya kai ki fito ido da ido ki riƙa faɗa min haka irin waɗannan maganganu." Fashewa da dariya Anti Marya ta yi ta ce, "Idan dai wannan lamarin kike kira da baƙin ciki, an yi miki baƙin cikin, sai ki yi dukkan abin da zaki." Cike da ƙunar rai Anti Rabi ta ce, "Idan dai Nur ce, ina mai tabbatar miki da yardar Allah sai ta bar gidan nan, kuma insha Allah kina ji kina gani za ta bar gidan nan, kuma babu abin da kika isa ki yi mata. Idan dai ni ce, to wallahi za ki san duk wanda ya ci tuwo da ni to fa miya ya sha." Fashewa da dariya Anti Marya ta yi ta ce, "Allah na tuba, me kika isa ki wanda Allah bai tsara ba? Ki je ki mai da niyya ki dukkan abin da kike so, amma ina mai tabbatar miki idan kika ƙi ji, wallahi ba za ki ƙi gani ba." Ta juya da niyyar dawowa ɗaki, na yi saurin barin bakin windo ɗin cike da tsoron furucin Anti Rabi, domin na san duk ranar da na bar gidan kawu babu inda zan je, don bani da wani gata sai Allah sai kuma kawuna. Bayan shi babu wanda na sani a wannan duniya da zai iya bani gurbin zama a gidansa. Zama Anti Rabi ta yi ta rafka uban tagumi tana saƙa da warwara, don babu shakka yau Marya ta ci mutuncinta wanda tunda ta zo gidan nan bai taɓa yi mata shi ba. Idan ma wani zai yi baƙin ciki da zaman wani a cikinsu, to tabbas bai wuce ita ta zo ta tarar da ita tana zaune zaman lafiya da mijinta ba, amma ta shiga tsakaninsu aka auro ta, gashi nan har ta tara 'ya'ya. Tana nan zaune tana faman tufka da warwara, kawu yayi sallama. Tana jin sallamar kawu sai kawai ta fashe da kuka. Da sauri ya ƙaraso inda take zaune ya ce, "Subhanallah, Rabi'atu, menene ya faru? Wani abin aka yi miki?" Ƙara sautin kuka ta yi ta ce, "Ba Marya bace ta yi min gori akan Nur?" Girgiza kai yayi kafin ya fara kwala kiran Anti Marya. Tana ɗaki ta ji kiran sai ta fito ta zo. "Sannu da zuwa mai gida, gani na ji kama kana kirana." Ya ce, "Menene ya haɗa ki da ‘'yar uwarki?" Fashewa da kuka Anti Rabi ta yi, don ta san muddin Marya ta fara magana sam kawu ba zai bata gaskiya ba. Amma sai kawu ya ce, "Ki saurara mana har ta gama magana." Ita kuwa Anti Marya jin haka sai ta ce, "Salma ƙawan Nur ce ta bata riga, shine Rabi ta tsare Nur ɗin akan ƙarya take yi, wai ta sato kayan, bayan kuma ita Nur ɗin ta faɗa mata gaskiya, amma ta ƙi yarda, shine fa ta shiga maganar har ta kai maga cacar baki." Jin haka sai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Rabi, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Haƙiƙa kin ƙi Nur a lokacin da Dada ta rasu. Yanzu tabbas riƙon Nur a hannun Marya yake. Ba za mu ce kar ki riƙa shiga lamarin Nur ba, amma dan Allah ki riƙa daidaitawa. Ke Maryama za ki iya tafiya." Anti Marya kuwa ganin ta yi nasara ta juya har da wata irin tafiya take haɗawa, shi ma kawo bin bayan ta yayi. Ganin haka sai kawai Anti Rabi ta fashe da kuka. Zuciyarta na yi mata zafi, ta shiga karanta wasiƙar jaki. Da ƙyar ta haƙura da kukan takaicin Anti Marya da Nur ɗin da take yi, ta yi ƙwafa ta ce, "Wallahi ni kaɗai na san abin da zan yi muku gaba ɗayan ku, don wallahi Marya sai na saka ki a cikin tashin hankalin da ba kya tsammani." Jin shiru-shiru har kawu ya dawo, amma ban ji ya kira ni ba, sai kawai na sauke ajiyar zuciya na ce, "Allah ya taimake ni bata sanar da shi ba." Daga nan sai na shimfiɗa na ɗauko littattafai na fara karatu. Washe gari kuwa kamar yadda ya alƙawari, haka bayan na je makaranta a jikin motarsa na tarar da shi, murmushi ya sakar min kafin ya ce, "Sarauniyar ruhi na, barka da zuwa." Ni ɗin ma murmushi na sakar masa, na yi ƙasa da kaina cike da jin kunya na ce, "Sannu da zuwa, ina Habibti?" "Tana makaranta kam, ina fatan dai baki manta ba." Ya jefo min tambayar yana mai ƙure ni da idanunsa. Yadda kai ne na ce, "A'a, ban manta ba." Sai da ya koma yin murmushi ya ce, "Okay, idan lokaci ya yi da misalin ƙarfe 9 na dare zan aiko mota ƙofar gidanku, sai ki fito za su kawo ki har gida." Da to na amsa masa kafin ya saka hannu a cikin aljihunsa ya ciro ₦10,000 sabbi ya miƙo min ya ce, "Ga kuɗin kitso." Girgiza kaina ne na ce, "A'a, sun yi yawa, ai ban san abin da zan ce da anti idan ta gansu ba." Wani ɓata rai ya ce, "Ba za ki karɓa ba dai kenan ko? Shikenan kin fasa zuwa birthday ɗin ma ko?" Na rai na rai da idanu ya ce, "Kar ki fara yi min kuka, don muddin baki karɓi kuɗin nan ba babu inda za ki je." Hannu na saka na karɓi kuɗin na yi godiya kafin na juya na bar makarantar. Kasancewar gobe Asabar ne babu makaranta, malamin ya sanar da mu ba zai samu damar shigowa ba. Ina isa gida na shiga ɗaki na tarar da Anti Marya a zaune. Bayan na yi mata sannu da gida zan shiga ɗaki ta ce, "Za mu yi tafiya idan Allah ya kai mu ni da yara. Idan dare ya yi sai ki rufe ƙofar ki." Ji na yi kamar na fasa ihu don daɗi. Shikenan na samu hanyar zuwa birthday ɗin Habibti ba tare da wani ya tambaye ni ba. Zama na yi bayan na gama cin abinci na fara tsefe kitsona.
Anti ta shigo ta ce, "Wajen kitso kuma zaki je?" Kiɗa mata kai nai, sai ta ce, "To ni kan bani da kuɗi, amma ga 50, sai ki nemi ciko." Karɓa na yi mata godiya kafin ta ci gaba da haɗa kayan da za su yi tafiya ita da yaranta. Washe gari kuwa tun asuba ta tashe ni na yi mata rakiya zuwa bakin tasha. Ina dawowa kuwa gari ya yi haske. Na yi saurin ficewa daga gidan zuwa gidan mai kitso. San ban bari Anti Rabi ta fahimci ban je makaranta ba. Sai na biya wajen mai shagon unguwarmu na siyi omo da sabulun wanki da man shafawa da turare. Na samu canji kafin na zuba wasu a jakata ta makaranta na tafi gidan mai kitso. Ƙananan kitso ta yi min masu shegen kyau. Gashi na ya zubo har gadon baya. Ba ita ta gama min ba sai kiran sallar azahar. Ina gama sallah na nufi gida. Ina shiga na ga ɗakin Anti Rabi a rufe. Ajiyar zuciya na sauke kafin na shiga ɗakin Anti Marya. Na jiƙa garin kwakin da na siyo da madara da siga. Na sha na yi karatu don exam ɗinmu bai fi saura sati 2 ba. Da dare ya yi, kamar yadda Samir ya faɗa kuwa haka na shirya cikin doguwar rigar da ya siya min, sosai ta yi min kyau. Na saka mayafin da takalmin rigar. San ban rufe ɗakin Anti Marya daga waje ba, ta ciki na yi masa wata 'yar dabara na rufe shi. Na yi sanda na bar gidan. Ina fita kuwa na ci karo da wata danƙarerriyar mota wadda ga dukkan alamu ni take jira. Ina nufarta kuwa aka buɗe min, na shiga na zauna. Ina fatan Allah ya sa 'yan gidanmu kar su farga da bana gidan har na je na dawo. Lokacin da motar ta yi birki a farfajiyar gidan, duk da dai jami'an tsaro ne birjik a wajen, gidan tarwai yake da haske, kai ka ce safiya ce. Direba ne ya buɗe min ƙofa na fito, ya yi min rakiya har ƙofar falon, sai da ya saka wasu lambobi wanda duk ranar da muka zo da Samir shi ma sai ya saka su kafin ƙofar falon ta buɗe. Na shiga ciki ina bin falon da kallo don tamkar yau ne zuwa na na farko, don duk lokacin da zan zo gidan nan sai na yi ƙauyanci. Har yanzu sam na kasa sabawa da zuwa gidan. Sai dai yau gidan akwai jama'a sosai, kuma maza sun fi yawa, babu 'yan mata sosai. Da mamaki nake bin su da kallo, ina tunanin ta ina ne Samir ɗin zai ɓullo. Sai dai ban gan shi ba. Can daga bayana na ji muryarsa, da sauri na juyo. Ai kuwa ya sakar min murmushi kafin ya ƙaraso inda nake tsaye. "Kai kai kai, kin ga koyan da kika yi kyau? Ni har na fara kishi ma," ya faɗa bayan ya iso kusa da ni. Ƙasa na yi da kaina ina mai jin kunyar maganarsa. Sai dai har cikin raina ina jin daɗin yabon da ya yi min. "Yau kuma rowar muryar taki kike yi min? Shikenan, dama ai ba dan ni kika zo ba," ya faɗa yana shirin juyawa ya tafiyarsa. Sai lokacin da na buɗe bakina na ce, "Ka yi haƙuri, ina Habibti?" Ɗan ɗaga kafaɗa yayi kafin ya ce, "Tana can tana shiryawa, zo mu je ki zauna kafin ta gama." Bin bayansa na yi kafin muka ƙarasa tsakiyar falon. Akan kujera na zauna, shi ma ya zauna kusa da ni yana mai latsa wayarsa. Ni kuwa duk jina nake wata iri, musamman yanda na ga wanda suke zaune sai busa sigari suke yi. A raina ina mamakin ta yaya duka waɗannan mutanen za su zo wajen taron birthday ɗin Habibti. Kamar daga sama aka jefo Abdul, ya zo ya tsaya kusa da Samir ya ce, "To fa, taɓarya da zani, ke ma kin zo kenan?" Gyaɗa kai ne na ce, "Eh, na zo, sannu da zuwa, to bari na kawo miki ruwa." Murmushi Samir ya ce, "Gaskiya kam da ka kyauta, dan ni sam na manta ma." Juyawa yayi ya fice, shi kuwa Samir ɗin ya ce, "Kin ga ban iya tarbar baƙo ba ko? Ni na manta ma na baki ruwa ki sha." Dan murmushi kawai na yi na fara wasa da yatsan hannuna. Dan jim kaɗan sai ga Abdul ya dawo da wani ɗan tire mai ɗauke da ruwa da juice, sai kuma glass cup ya ajiye akan ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke gabana ya ce, "Bismillah," yana ajiyewa ya bar wajen. Sun fi minti 5 a wajen ban taɓa su ba, sai da Samir ya ɗago kansa daga wayar da yake ya kalle ni ya ce, "Tabɗijan, har yanzu baki sha ruwan ba? Ko sarautar ce ta motsa?" Ko cikanka ban ce masa ba, sai ya kuma cewa, "Tunda dai haka ne bari na zuba miki." Sai ya buɗe ɗaya daga cikin drinks ɗin ya zuba min kafin ya miƙo min. Bayan na gama sha ina daga zaune a wajen har na fara alamar jin bacci. Idanuna suka fara rufewa, sai ya ce min, "Da alama barci kike ji, tashi mu je ki kwanta kafin ta gama." Bin bayansa na yi har zuwa wani ɗaki inda na kwanta a kan gado, shi kuwa ya rufe ƙofar ya fita. Ban ƙara sanin abin da ke faruwa ba sai na buɗe idanuna na ganna a ƙasa a bakin step, ga kaina da ke wani bala'in ciwo. Daga idanuna zuwa sama na inda nake jin muryar Samir yana faɗin, "Subhanallah, Nur, garin yaya kika faɗi?" Bin kaina na yi da kallo sai na tabbatar kuwa faɗuwar ce na yi. Ƙoƙarin tashi na fara yi amma na kasa, sai da ya sauko ya taimaka min na miƙe. Da ƙyar na iya takawa na isa kan kujerar duk da taimakonsa. Durƙusawa ya yi a kusa da ƙafafuna ya ce, "Me kike ji yanzu? Ina fatan dai baki ji ciwo ba ko?" Girgiza masa kai na yi kafin kuma na yi masa nuni da hannu alamar kaina. Miƙewa ya fita, sai gashi ya dawo ɗauke da kofin ruwa da magani wanda ga dukkan alamu na ciwon kai ne. Karɓa na yi na sha kafin na ce, "Dan Allah ka kai ni gida, bana jin daɗin jikina." Girgiza kai ya ce, "To birthday ɗin fa?" Da ƙyar na ce, "Ka ba ta haƙuri, idan na ji sauƙi daga baya zan zo insha Allah." Gyaɗa min kai yayi alamar ya gamsu, sai kuma ya taimaka min muka fito.
Motarsa ya ɗauko ya buɗe min kafin na shiga na zauna ina mai jingina kaina akan kujerar motar. Ban ƙara buɗe idanuna ba har sai da muka iso ƙofar gidanmu. Ya ce, "Nur, tashi mun iso." Buɗe idanuna na yi ina ƙoƙarin miƙewa wai na fita daga motar. Ya ce, "Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Kafata na nuna masa da hannu sai ya ce, "Ƙila dan kin bugu ne sosai. Ki je gida, zuwa jibi idan baki ji sauƙi ba ki sanar da ni sai na zo mu je asibiti, kin ji?" Fita na yi daga motar ina sanda kamar ɓarauniya. Ban wani damu ba dan na san ƙofar gidanmu a buɗe yake, dan na tabbatar a cikin su Salisu babu wanda ya dawo gidan. Cikin sa'a kuwa har na shige ɗakin mu babu wanda ya ganni. Bayan kwana 2 sosai na bar jin ciwon da nake ji. Bana zuwa ko ina domin exam ɗin mu ya zo. Haka muka fara zana jarrabawa har muka gama. Sosai na ji daɗin paper ɗin, ina ta addu'ar Allah ya sa mu samu nasara. Shikenan mun zama 'yan jami'a idan har muka samu nasara. Bayan result ya fito sosai sakamakon makarantar mu yayi kyau don gaba ɗayan mu mun yi nasarar lashe jarrabawa. Wannan ne yasa principal ɗin mu shirya mana shagali. Bayan ya aika gaba ɗaya an kira ɗaliban, ya ce, "Haƙiƙa kun yi ƙoƙari kuma na ji daɗin wannan nasara da kuka yi. Saboda haka ranar Asabar na shirya muku wani shagali. Zuwa gobe kowa ya zo ya karɓi invitation ɗinsa wanda da ita ne za ku shiga. Yanzu kam kun zama manya, ba na son jin rikici ko wani faɗa idan kun haɗu a can ku yi shagalinku domin babu mamaki ba za ku sake haɗuwa da juna ba." Tafi muka shiga yi masa muna jin daɗin wannan abin da ya yi mana. Haka gaba ɗaya ɗaliban suka fara murna, na aka shiga tattauna kayan da za a saka a ranar. Amma ban da ni da zillamin inda zan samu kuɗin siyan kayan da suka zaɓa ya sarƙe min zuciya. Ina nan a zaune na zuba tagumi, Samir ya ƙaraso inda nake zaune ya ce, "Ga kuɗin da zaki yi siyayyar ko?" Kamar ya san tunanin da nake yi kuwa. Wannan karin ban tsaya ɓata lokaci ba, na sanya hannu na karɓa ina faɗin, "Allah ya saka da alkhairi." Da Amin ya amsa min. Murna fala cikin raina na nufi gida. Ban tsaya ganin rashin dacewar karɓar kuɗinsa ba, domin idan ban karɓa ba to babu shakka sai dai na haƙura da zuwa wajen taron ko kuma dai na saka abin da ke gare ni. Nan kuwa wani ɓangare na zuciyata ya ce min, abin da ba roƙarsa kika yi ba, ai shi yayi niyya dan karan kansa ya baki. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Haka ranar Asabar ɗin muka tafi hotel ɗin da aka ce an kama mana. Wannan ne karo na farko da na taɓa zuwa wannan wajen, sai zuba ƙauyanci nake yi. Duk da dai ban bari ya fito fili ba yanda wani zai fahimta. Ina shiga ɗakin taron idanunmu suka haɗu, ya sakar min murmushi kafin ya ce, "Lale marhaban da sarauniyar kyawu ta wannan shekara." Ɗan murmushi na yi masa na ce, "Yau kuma in zolayar ne?" Girgiza min kai ya ce, "Babu wani zolaya, wannan shekarar ina ga fa kambun naki ne." Girgiza kai na yi na ce, "Abin da ba za ka samu ba gara ma ka haɗa shi da baka so." Ɗage kafaɗarsa yayi ya ce, "Shikenan, idan aka kira sunanki sai ki ce ba kya so, ai ba za a yi miki dole ba." Daidai nan Salma ta ƙaraso inda muke tsaye, ta kama hannuna ta ce, "Nur, zo ki ji wata magana." Nan muka bar wajen da Samir ɗin ke tsaye kafin muka koma ɗan nesa kaɗan da shi ta ce, "Nur, dan Allah ki yi haƙuri da dukkan abin da ya faru. Kwana biyun nan na san ban kyauta miki ba." Hawayen farin ciki ne suka taru akan fuskata kafin na ce, "Babu komai, ai ya wuce, babu wanda ya fi ƙarfin haka ta faru da shi." Murmushi ta yi wanda ga dukkan alamu ita ɗin ma na farin ciki ne kafin ta sake rungume ni. Sai kuwa na ji gaba ɗaya ɗakin taron mu ya fara amsa kiran sunana. Ido na zaro ina wani girgiza kai don na tabbatar da ba mafarki nake yi ba. Sai na ga Salma tana jan hannuna zuwa can kan dandamali. Kafin na tabbatar ƙwarai da gaske ni ɗin ce dai aka kira a matsayin sarauniyar kyau ta wannan shekara ta makarantar mu. Wani kwagirin sarauta Natasha ta ɗaura min a kaina kafin duka ɗakin taron ya ɗauki tafi. Idanuna akan Samir wanda ya yi min alama da ɗan yatsa mai nuni da ba sai da na faɗa miki ba. Juyawa na yi na mai da kallona ga Salma wadda sai ihu take tana tafi tana murmushi. Idanuna na rufe, sai dai kafin na buɗe su na ji saukar wani abu mai sanyin tsiya a kaina tun daga sama har ƙasa. Sanyinsa ya saka ta na fara karkarwa don sai da ƙyar ma na iya buɗe idona ina bin uban zoben da ya zubo min akan riga da kallo. Kaina na ɗaga don ganin daga inda ya fito, sai na tabbatar daga can sama ne aka zubo shi. Ban wani damu ba duk da kunyar da ta kama ni. Sai na yi tunanin ya subuce ni daga hannun wani wanda suke cikin ɗakunan sama na hotel ɗin. Sosai sanyi yake ratsa jikina, kamar ƙiftawar ido kuwa sai wutar ɗakin ta ɗauke. Cikin abin da bai gaza minti ɗaya ba, ƙatuwar plasma ɗin da ke manne a jikin katangar ɗakin ta ba da haske tare da hasko wani hoto wanda ya saka ƙafafuna kasa ɗauka ta. Ita kuwa Salma kamar wadda take mafarki haka ta saka hannu tana mai murza idanunta domin tabbatar mata da abin da suke gani. Tabbas Nur ce ba kowa ba.
Duk da babu sautin da zaka fahimci abin da take aikatawa. Tana zaune ne a bakin gado, a hankali ta fara kai hannunta jikin Samir, wanda shi kuma yana ture hannayenta, sai dai sam bata daina kai hannunta jikinsa ba. Miƙewa tsaye da ta yi ta fara ƙoƙarin cire kayanta, kafin ta koma wajen Samir ɗin ta fara ƙoƙarin raba shi da kayansa. Daga nan bidiyon ya tsaya cak, tamkar ba a taɓa saka shi a wajen ba. Nan take hasken ɗakin ya dawo, sai dai kuma tuni ta fara kokawa da numfashinta. Mutum na ƙarshe da idanunta ya haɗu da shi Samir ne, yana yi mata murmushin mugunta. Jin ƙarar faɗuwar mutum shine ya maida hankalin su Natasha wajen, da gudu suka nufi Salma wadda ta faɗi ba ta numfashi. Shi kuwa Samir ganin haka sai kawai ya juya ya bar wajen. Motarsa ya ɗauka bayan Abdul ya biyo bayansa suka bar hotel ɗin. Su kuwa su Natasha motar emergency suka kira don tafiya da Salma zuwa asibiti don ceto rayuwarta. Samir yana yi wa motar ki, Abdul ya buɗe bakinsa cikin fushi da ɓacin rai ya ce, "Menene wannan ka aikata?" Banza ya yi da shi ba tare da ya yi masa magana ba. A kufule ya shaƙe wuyan rigar Samir ɗin, wanda har sai da motar ta kuɓuce masa. Da ƙyar ya samu ya ja birki suka fito daga cikin motar, nan suka fara damba akan titi. "Jakin banza, jakin wafi, haka muka yi da kai, ba cewa kawai so kake ka lalata rayuwarta ba, amma ai baka ce min za ka yi bidiyo ba ko? Menene ribar da zaka ci idan ka tozarta ta? Ba za ka bar ta ta ji rashin budurcin ta ba, har da wannan zaka ƙara mata?" Ya faɗa yana kuma kai wa Samir ɗin duka a baki, wanda ya daidai da fashewar bakinsa, jini ya fara zubo masa. "Ina ruwanka da abin da na yi? Menene naka a ciki?" Samir ɗin ya watso masa tambayar. "Dole mana ka ce ina ruwana. A lokacin da ka saka na zuba mata wannan maganin a cikin drinks ɗinta, ai baka ce ina ruwana ba, sai yanzu ko?" Shi ɗin ma Abdul ya faɗa yana mai shirin bugun Samir ɗin, wanda wannan lokacin bai same shi ba. "Idan da Umma Habiba aka yi ma wannan cin fuskar, yaya zaka ji a ranka? Koko dan ita ba ta da wani galihu ne, ba ta da wanda zai tsaya mata?" Ya faɗa cike da zafin rai, yana mai dana sanin siyo wa Samir maganin da ya yi, bayan iya kasancewa da Nur ɗin Samir kawai ya ce zai yi masa. Kwata-kwata bai yi tsammanin wannan tozarcin daga gare shi ba. "Daga nan police station zan tafi, wallahi gara a haɗa ma a ɗaure mu, ko mun samu sassaucin wannan jakancin da muka yi." Yana gama faɗin haka ya juya da niyyar tafiya, har sai da ya yi nisa kafin Samir ya ce, "Ba police station zaka ba, kar ka manta wane ne ni, kuma ma wace hujja ke gare ka? Idan kana tunanin wayar da muka yi da kai, to tuntuni na goge komai daga kan wayarka. Kawo masu kula da kyamarorin gidanmu, babu wanda ya isa ya fitar da bayanan ban sani ba. Idan kana ganin akwai riba a cikin faɗa da ni, to babu laifi, ai ga hanya nan." Yana gama faɗin haka ya juya ya shiga motarsa ya bar Abdul a wajen, wanda ya durƙushe a wajen yana mai fashewa da kukan takaici da dana sanin biyewa abokinsa da yayi. Gashi yanzu a banza sun cutar da Nur ɗin, wadda san bata ji ba bata gani ba. Ni kuwa ban san iya adadin lokacin da na ɗauka a durƙushe a wajen nan ba, ban kuma san yadda aka yi na zo gidanmu ba. Sai buɗe ido na yi na tsinci kaina akan katifar da nake kwanciya a kanta. Take kuma abin da ya faru ya dawo kwanyata. Nan take kuma ciwon da na ji a ƙasa na bayan na faɗo daga step ɗin gidan su Samir ya dawo min a kai. Yanzu ne na fahimci tabbas babu wata faɗuwa da na yi, sai martaba ta da aka raba ni da ita. San ban fahimci hakan ba saboda ba a cikin hayyacina nake ba. Fashewa na yi da kukan takaici domin wani zafin da ya yi wa zuciyata da mikiya lokaci guda. Duk da jikina babu wani ƙwari, haka na miƙe na fito daga ɗaki domin idan dai har abin da Samir ɗin ya haska a bidiyo ɗin gaskiya ne, to babu shakka ina ɗauke da janaba a jikina, wadda kuwa na san sarai ba ta yin ibada. Haka na ɗauki ruwa na shiga wanka, ina yi ina tunanin abin da ya faru da ni a daidai wannan lokacin. Gashi ban san hawa ba ban san sauka ba. Samir ya cuci rayuwata bayan na bashi yarda ta gaba ɗaya. Haka na gama wanka na fito na koma ɗaki na kwanta akan katifata. Ina mai ci gaba da yin kukan da san ba shi ne mafita a gare ni ba. Wasu tambayoyi ne suke yi wa ƙwaƙwalwata yawo, wanda sam amsoshinsu zai yi wuya a halin yanzu. Menene na aikata haka da na cancanci wannan mummunar hukunci? Ya zan yi a ranar da zan yi aure mijina ya fahimci na riga da na tarwatsa budurci na a banza? Shin zai ma yarda da gaskiyata? Sai kuma na sake fashewa da kuka har Anti Marya ta buɗe labulen ɗakin ta shigo ta ce, "Wai Nur, uban menene aka yi miki haka da zaki zauna ki dame mu da kuka?" Ban ɗago na kalle ta ba dan yadda nake jin zuciyata a halin yanzu tsab idanuna za su tona min asiri. Ba magana nake yi miki ba. Girgiza kaina na ina mai ci gaba da kuka na ce, "Dan Allah anti ki yi haƙuri, amma ki bar ni da abin da yake damuna kin ji?" Salallami ta fara yi ta ce, "Nur, ne kike faɗa ma wannan magana? Babu komai, ai yanzu kina ganin kin yi girman da zaki iya sa'in sa da ni, babu matsala." Daga nan ta juya ta bar ɗakin. Ban wani damu da maganganunta ba, duk da ni na san matakin da za ta ɗauka daga baya mai tsauri ne, amma kawai sai na share na ci gaba da rera kukana. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka a cikin wannan damuwar ba, sai dai kuma farashin ta ƙaruwa yake yi a wajena.
Sam na kasa samun nutsuwa har na shirya na je gidan su Salma don jinya jikin nata, amma ko kallo ban ishe ta ba. Haka na gaji da gunjin kukana na baro gidan. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duk damuwar da nake ciki sai nake ganin kamar jikina yana canzawa. Yanzu kam na daina wahalar da kaina ina kuka, domin san babu abin da kukan nawa zai haifar min sai tashin hankali da ma cutar damuwa. Sai na haƙura na miƙa al'amura na wajen Ubangiji. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.